أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala, yanzu a taƙaice za mu wato yi tsokaci game da wani bidiyo wanda ya bayyana, wanda yake trending, na wani bawan Allah wanda ya shiga mota da kafarsa, gashi nan ɗauke da jakarsa, har ma wani yana bayanin cewa ni ne na fito daga ciki ya fito. A taƙaice, tunda a gidan gaba suke, shi yana daga tsakiya, shi mai mamaci kenan, shi kuma mutumin da ya fito yana daga gefe. A taƙaice ya riga shi shiga mota, shi ya shigo a matsayin na biyu. Ina nufin shi mutumin da yake ba da labarin, mamacin ya riga shi shiga, shi kuma zo a na biyu. Duk da yake cewa kujera mun san cewa wajen zaman mutum biyu ne kaɗai, to amma dai direbobi sukan sa wani a tsakiya sai tun inda giya take. To yana faɗin cewa ni ne na fito ya shiga, ni ne na fito ya shiga. A taƙaice kenan wancan mutumin ya riga shi shiga, shi kuma mamacin ya zo sai ya fito ya bashi ya wuce. Wannan shine daidai da abin da shi yake faɗi. Wannan ya nuna cewa ya zo da kafarsa, lafiyar salau, babu abin da yake damunsa, amma cikin ƙanƙanin lokaci kawai sai aka duba aka ga ya mutu. Bari mu kalli bidiyon, daga baya sai mu yi ƙarin bayanin da za mu yi akai.
Sauka. Ai sai da ya sauka ka sauko ko?
Wai, sai da ya sauka tsaf sannan na fito. Sai da ya sauka na fito, ai ka san shi ne a farko. Sai da ya sauka ma tsaf ya fito. Kawai ina gani dama da ya dawo ya zauna yayi wannan shi da shi kenan.
An zo ma nan da ran shi kenan.
Eh mana, an zo.
Sai da ya sauka daga mota sannan na fito ai, tunda ni ina ciki.
To sai dai a cire sim din nashi a sa.
Dama.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. To kun ga yadda rai yake. Bahaushe na cewa rai bakon duniya, Bahaushe na cewa mai rai ya shiga uku. Abin da ya faru da wannan bawan Allah ɗaya ne daga cikin dubunnan mutuwar fuji'a ko mutuwar faji'a wacce take faruwa a wannan lokacin, wanda dama can Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan hadisin ya inganta, Annabi ya ainihin bayyana hakan, kamar da ya zo cikin Mu'jamut Tabarani al-Awsat, Mu'jamul Awsat na al-Imam Tabarani, daga hadisin Anas ibn Malik radiyallahu anhu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce min iqtirabi sa'a, manzo Allah ya ce yana daga cikin alamomin tashin alkiyama an yura al-hilalu qublan fa yuqalu lil laitaini. Za a ga wata katoto ɓangare ne, gashi nan fetal a gaba da gaba ana ganin sa, kowa zai zaci cewa dan kwana biyu ne. Haka za a riƙa cewa wannan watan kwanan sa biyu da fito, wannan ba tsayo yau ba ne, kuskure aka samu a lissafi. Haka manzo Allah bayyana wannan yana daga cikin alamun tashin alkiyama. Sai manzo Allah ya ce an tuttakhadha al-masajidu turuqan, kuma za a riƙi masallatai a mayar da su hanya. Ma'ana kamar da wani hadisin ya fassara haka shine mutane za su riƙa shiga masallaci ba tare sun yi, kawai su wuce ba tare sun yi wato rak'atul tahiyatul masjid ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa an yadhhara mautul faj'a, ko ba mutuwar fuji'a za ta bayyana. Wanda ya nuna cewa lokacin da Annabi yake magana sallallahu alaihi wasallam, mutuwar faja'a ba ta bayyana ba. Abinda Annabi yake nufi ta bayyana, ma'ana ta rinjaye, domin az-zuhur yakan zo da ma'anar fitowar abu bayan da yana cikin duhu, yakan zo da ko kuma bayyana abu bayan da babu shi, yana kan zo da ma'anar kuma yawaitar abu da rinjayen abu, kamar da Allah ce fa asbahu zahirin, ma'ana suka zama su ne maɗaukaka, sun yi rinjayi waɗanda suke abokan gabansu. Alhalin az-zuhur yakan zo da ma'anar me? Bayan bayyanuwa abu ya fito fili a gan shi, yakan zo da ma'anar rinjayen abu, yana yawan yawan faruwa abu har ta kai ga ya bayyana, ya shahara. To sai zamanto cewa kenan a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wai babu motul fuja'a din ba, ana yi, amma bata bayyana, ma'ana bata shahara ba, bayyanuwa ta shahara ta yadda kowa zai san da ita. To amma ƙarshen zamani za ta yi bayyanuwa da kowa zai san da ita, kusan kowa a danginsa sai an samu ko a makwabtansa, yana yawan faruwa. To wannan hadisi, duk da malamai sun yi magana, wasu suna raunata hadisin, amma dai wasu sun inganta. A taƙaice hadisi ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna mana cewa irin wannan mutuwar ta fuji'a tana daga cikin alamun tashin alkiyama, wato ƙananan alamomi ba manyan ba. To ba shakka mu mun zo zamanin da Annabi yake nufi, kamar da bayan mu za su zo zamanin da Annabi ya ba da labarin bayyanar Dajjal, bayyanar Yajuju da Majuju, bayyanar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To saboda haka mutuwar faji'a tana daga cikin manya-manyan alamomi na tashin alkiyama, kuma ga ta nan muna gani tana faruwa. Sai dai ya rage na shin irin wannan mutuwar, wato faruwarta ga mutum, hakan yana nufin mutum mutumin banza ne, Ko kuwa yana nufin mutumin kirki ne? Domin akan ga mutuwar faja'a ɗin nan takan faru da waɗanda mutanen banza ne. Wani yana gidan sharholiya sai yana shan giya, sai ga yadda kwalba giya ya faɗi ya mutu. Wani yana cikin rawa, a ƙasar mu ta Hausa mun ga waɗanda suna rawa suna holewa, mutum mutuwa ta zo masa. Wani yana cikin ainihin wata alfasha, wani ma zina yake, sai ka an ce yana zina da mace ya mutu. Kaga mutuwar fuji'a ce akan saban Allah. Sai dai ana gani yana faruwa kuma da mutanen kirki. Misali, kaji an ce limami ne yana cikin sallah sai ka ji ya mutu, ko ka ji an ce ai wannan mutumin yana cikin wa'azi sai aka ji ya yanke jiki ya faɗi ya mutu. Kamar wani malamin hadisi da ake ba da labari, ya karanto hadisi, haddathana wani an wani an wani, ya zo kan hadisin man kana maqala rasul sallallahu alaihi wasallam, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda ƙarshen furucin sa shi ya zama la ilaha illallah zai shiga aljanna. Daga nan sai aka ji shiru, ana duba sai aka ya mutu. Allah ya hukunta cewa wannan shine hadisi na ƙarshe da zai ba da. Kuma shi ma din wannan hadisin da yake magana akan wannan la ilaha illallah shine ƙarshen kalamansa. Da haka wannan dakhala aljanna din kamar albishir ne Allah ya masa, kuma yake gaya wa mutane aljanna zai tafi. Ba ana nufin wai ma'anar hadisin haka ba, amma a aikace kusan abin da ya faru kenan. Wannan shine abin da ake kyautata masa zato. To saboda haka mutuwar fuji'a ba ta nuni da cewa mutum ya yi ta mutumin banza ne ko mutumin kirki ne. Ya danganta da a wane yanayi mutuwar fuji'a din. Idan ya mutu akan halin saban Allah, to wannan mutuwar fuji'a din ana jiya masa tsoron za ta zai masa azaba. Saboda me? Saboda ya mutu a wani yanayi da bai shirya ba. A matsayinsa na mutumin banza, wataƙila mashayin giya ne, wataƙila mazinaci ne, wataƙila azzalumin jami'i ne, wataƙila azzalumin shugaba ne, yana kan agar zaluntar mutane, yana cikin wannan zunubi ba tare da ya tuba, sai Allah ya ɗauki ransa. Dole za a je masa tsoron wannan mutuwar fuja din ta zama azaba ce a gare shi. Idan kuma mumini ne wanda yake da'a kamar wancan limami ko wannan mai wa'azi da makamantansu, ana sa ran Allah ya hutashe ne shi ne ya hutashe shi daga matakan da mutum yake bi wajen mutuwa na wahalhalu, wanda sun hada da jinya, sun hada da ɗacin mutuwa wanda yake mai tsanani, wanda zai ɗauki lokaci ana jan ɗaukar ran shi, lokaci guda aka ɗauki ran, wanda hakan yayi kama da irin wato mutuwar da shahidai suke a filin daga, kwatsam kawai ai kashe mutum sai shahada ya tafi aljanna. Ala ayi halin, ya danganta da yanayin wato aikin da mutum ya shahara da yi, kuma ƙarshe ya zama shine ƙarshen sa. Idan ya inganta, akwai hadisin da manzo sallallahu alaihi wasallam aka rubuta daga Nana Aisha, ta tambayi manzo Allah game da mutuwar faja'a, sai manzo Allah ya ce huwa rahatul lil mu'min wa akhdhatu asafin lil fajir. Mutuwar faja'a hutu ne ga mu'mini, sannan kamun fashin Allah ne ga mutumin banza. Kaga kenan hadisin yana nuna mana idan mutumin kirki ya mutuwar faja'a, wannan hutu ne a gare shi daga waɗancan wahalhalu da kuma wahalar huta da wahalar duniya. Don ba zai yi mutumin da ya bautawa Allah subhanahu ta'ala, ya ƙara da rayuwarsa a da'a ga Allah a bisa adalcin Ubangiji, Allah ɗauke shi mutuwar faja'a kuma a ce hakan azaba ce a gare shi ba. Ba shi da bai cancanci fushi na Allah ba, yana cikin rahamar Allah. Domin Allah ya ga mana mai yadda mala'iku ke ɗaukar ran mu'mini, wannan shidati na shida, amma fasikai fa wannan zi'ati garqa. Mala'iku sukan yi musu albishir, suna kwantar musu da hankali, su kuma waɗancan suna musu wato me ake cewa da Hausa, maganganu masu kaushi na fasatarwa. Ala halin, mutuwar mumini ya mutuwar faja'a, wannan rahama ce a gare shi insha Allahu ta'ala. Abin da yake na kusakure ana sa rai Allah zai yafe. Amma mutuwar mutumin banza fajiri, akwai a tsoron cewa fushin Allah ne ya sauka akan shi, Allah bai so ya tuba ba, musamman wanda yake aikata alfasha, yake saufa saufa ya ya tuba. To idan fushin Allah ya sauka akan shi, sai Allah ya ɗauke shi kwatsam, ko ma in ya so ya ɗauke shi akan wannan zunubin da yake yi, in ma ba aikata yake ba dai an shammace shi, shine faja'a din, a shammaci mutum an ɗauki ransa lokacin da bai shirya ba. Wannan shine hakikanin wato ma'anar waɗannan hadisan. To menene darasin da za mu ɗauka game da mutuwar faja'a a matsayin mu na musulmai? Shine mu ɗauki darasin cewa ita mutuwa ba ta da alaƙa da ciwo, ba ta da alaƙa da wani laifi da mutum zai aikata dalilin laifin a zo a ce rana kaza zai mutu. Domin mutuwar da aka sani galibi wacce ba mutuwar fuji'a ba, shine mutum ya jinya ya mutu. Daga an gaina ta jinya sa rai ake ba zai ta, ko da ana sa ran zai tashi, dama akwai yiwuwar za a ce ya mutum. Wannan mai jinya kenan. Idan kuma ba mai jinya ba, sai wanda wataƙila ya aikata wani laifi. Wanda ya aikata wani laifi, wannan laifin zai zamanto ainihin wato wani dalili na wato a yanke masa hukunci, a yanke masa hukuncin kisa, wanda wannan dalilin hukuncin kisa za a riƙa jin cewa ai wane mutuwa zai yi, wane mutuwa zai, wane ba zai rayu ba. To wannan ya nuna Ya nuna cewa kenan wato ita mutuwar fuji'a babu wannan babu wancan, ba wanda ya sani, kwatsam kawai sai dai mutum ya tafi. To tunda a ƙarshen zamani mutuwar fuji'a za ta yawaita, kuma gashi mara gani na faruwa, mutane da dama kamar wannan mutumin ya rabu da iyalinsa lafiya, ya rabu da matansa lafiya, wataƙila a motar ma ya waya da matarsa ko wani nasa yana cewa gani nan. Yanzu sai a kira waya a ce mai wannan motar waya ya rasu, za su ci ƙarya ne. To kar ka ɗauka wani abin da ya faru da shi ya faru da wani mutum ne daban. A ka kalle shi da kyau, mutum ne ɗan uwanka. Duk abin da kake da shi yana da shi, duk abin da ya rasa ka rasa, duk abin da ya samu ka samu. Babu wani abu da yake na kamala da ɗan adam yake samu wanda Allah yake ba dukkan ɗan adam da bai ba shi ba. Babu wani abu na gajiyawa wanda Allah subhanahu wataala ya tabbatar masa kai ma bai tabbatar maka ba. Yanda kake jin kana da ƙoshin lafiya, haka ya hau mota yana ji yana ƙoshin lafiya. Yanda kake da burin shekara da fulanin ɗin canan da shekara kaza kana nan da lafiya ka ras kake, haka shi ma yake ji. Allah kaɗai san burin da yake zuciyarsa a lokacin da ya mutu. Bai san cewa san da yayi wannan tafiyar mutuwa ce ta ƙarshe daga cikin gidansa ba. San da yake barin unguwarsu bai san cewa ban kwana yake da unguwar ban kwana na ƙarshe ba. Bai san cewa matarsa da 'ya'yansa da ya raba da su ban kwana ne na ƙarshe ba. San da ya zo tashar garinsu zai hau mota bai san barin tashar ba ne na ƙarshe. San da ya hau mota bai san wannan shine hawan motarsa na ƙarshe da rayuwarsa ba. Har ya zauna akan kujerar bai san mutuwa ba ce. Amma Allah daga ya hukunta a gurin zai mutu. To da ni da kai zai iya faruwa da kowa. Idan zai iya faruwa da mu, mun yaƙini da wannan, to bai kamata mu saki jiki ba, mu sakankance mu ƙi yin abin da ya kamata. Ka kaddara kai ne ka mutu a irin wannan yanayin. A farkon abin da muke baka shawara, ka yi tunani, kaddara kai ne ka mutu, to farko ka fara nazari akan zunubanka. Ka kaddara cewa wannan mutuwar da ta samu wannan ba kai ta samu, baka tuba da zunubin ka irin kaza ba. Ka tuna cewa a yanda ya mutu na a ce kai ne, baka tuba daga zunubi kaza ba, baka bar laifi kaza ba, akwai haƙƙin wani kaza akan ka dama baka sauke ba, akwai ibada kaza dama baka yi ba, akwai haƙuƙuwa da yawa da Allah ya tsora akan ka baka sauke ba, akwai laifuka da dama da Allah ya hana ka kana aikata, kana ta zan tuba zan tuba. To kaddara akai ne ka mutu a wannan yanayin, me zaka je ka ce da Allah? Da wannan nake ba mu shawara, wajibi ne mu riƙa gyara aikin mu, mu riƙa yin abin da Allah subhanahu wataala zai dube mu da idan rahama, ko da mun mutu a yanayin da ba mu shirya ba. Saboda idza mata Ibnu adama qata amalu, mutum yana mutuwa aikin sa ya yanke, sai abin da kai a duniya. Ban ka ɗauki wannan sai sadaqatun jariya, sadaka mai gudana, ilmun yuntafa'u bihi, ilimin da kabari ake amfani da shi, aw waladin salihin yad'u lahu, ko da gari da yake masa addu'a. Babu wanda yake cikin nadama sama da wanda yake cikin kabari. Da zai dawo duniya ba zai saurari kowace irin hayaniya ba, ko abinci ko ruwa ba zai tsaya nema ba, zai mai da hankali ne ga ibada, ko da hakan yana nufin ya mutu cikin wannan ibadar. Zai ƙara neman abinci ne da ruwa dan ya ƙara tsawon kwana, saboda ya ji ya ganda lahira take, dan ya ƙara tanadi, dan ya tsira gaban Allah. Da wannan nake ba mu shawara da mu shirya. In kana ganin zaka daɗe, duniyar ta ishe ka, ta ishi burinka. Yanzu manzo Allah yana ƙarƙashin ƙasa shekara 1447. Fir'auna da ake ba mu labari sama da shekara 2000 baya ko 3000 baya, tuni ya zama tarihi. In ya inganta gawarsa tana nan ana yawo da ita a gidajen tarihi sama da shekaru 2000, kusan shekaru 3000. Idan ji kake yi da mulki ko kyan halitta ko dukiya ko ƙuruciya, ka duba dubunnan ire-iren ka waɗanda yanzu haka kana taka su da ƙafa ka ƙarƙashin ƙasa, haka wata za a taka ka. To fa iya rayuwar da zaka yi a kabari kafin a tashe ka sakamako ne, bayan an tashe ka ma sakamako ne. A matsayinka na mai rai a yanzu kana ji sanda nake magana, fara yin kuka da idaniyarka, fara taɓa ƙirjinka, ka fara tunani me nake aikata na zunubi, halarto da laifinka, gaggauta tuba zuwa ga Ubangijinka, ka roki Allah ya shirye ka. Duk lokacin da wani zunubi ya bujuro maka zaka aikata, ka riƙa tuna da makomarka. Wannan zai taƙaita maka ya saba wa Ubangijinka. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu cikin waɗanda suke jin nasiha su yi aiki da ita, ya sa wannan wa'azin ya zama mai tsiratar da mu daga aikata abin da zai nisanta mu da Ubangijinmu subhanahu wataala, ya zama mai kusantar da mu zuwa ga yi masa biyayya da yi mana rahama a duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.